Aure kan aure kashi na ɗaya da biyu, wato 12 kenan. Kamar za ta yi kuka ko kuma kukan murna ne, oho, gashi murnanta ta koma ciki, ta kasa amsa musu tambayar su, amsar da za ta ba wa yaran nan ta rasa. Kamar daga sama ta ga kafafun mutum a kanta, tana ɗaga kai ta ga Adnan ne. Muryar tana rawa ta ce, "Ya dai malam, lafiya?" Kan ta gama rufe bakinta ya ɗauke ta da wani lafiyayye kuma gigitaccen mari. To takaitacce kenan. A littafi da ya gabata, wato kashi na 11 inda muka kwana kenan, yanzu cikin kashi na 12n za mu ci gaba. Ke ƙaramar 'yar bariki, ki saurare ni da kyau, in ba haka ba za ki sha mamaki. Ki sanar da ni abin da ne miki da har waɗannan yaran suke haɗa sunansu da nawa. Muryarsa babu sassauci ce, "Me kike buƙata? Idan dukiya kike buƙata ki faɗa mini ko nawa ne ki sanar da ni. Wannan ba matsala ba ce. Sunana da kike son ɓatawa ya isa haka, ya isa, ya isa, ki gane." Ya yi magana cikin ɗaga murya, gashi jama'a sun fara taruwa suna faɗa, suna faɗin, "Wai ashe ina da yara?" To ya ishe, ya ishe ki haka. Ni ba ɗan iska ba ne kamar yadda kike tunani. Marin ya ratsa fiye da yadda kuke tunani. Marin ya ratsa nan har ta so rudewa, da ƙyar ta iya shanye marin. Ta masa kallon takaici ta ce, "Lallai Adnan, wuyanka ya isa yanka. Ni ce ka ɗaga hannu kamara?" Ta girgiza kai game da cewa, "Lallai ka cika butulu, mayaudari, maha'inci. Kuma na baka assignment, ka ajiye ka bincika waye Aliyu Musawa a garin Kano. Ko ƙaramin yaro ya san waye shi. Sannan ka bincika wace ce ‘yarsa Afnan. Idan ka gano, za mu ga waye mai kalin uba, waye mai takama da uban wani, waye mai takama da abin da ba haka ba. Banza shashasha." Ta ja hannunsu ta ce, "Mu je." Ya ja dogon tsaki tare da faɗin, "Sakarya, ki je ki kwashi ciki a titi ki haifi yara, sannan ki rasa da sunan da zaki liƙa musu sai nawa." Aslim ya bi shi da kallo cike da tsana ya ce, "Ka daina kallo na, shege mara uba." Da sauri Afnan ta ja su ta tura su mota ta rufe ta koma mazaunin direba. Maimakon ta tada motar ta kwantar da kai kan steady tana kuka mara sauti. Yaran suka janyo kansu suka kwantar a jikinta, kuka suke babu mai lallashin su. Sai da ta gaji da kuka dan kanta ta soma lallashin yaran, da kyar suka yi shiru ta kunna mota ta ja su a hankali. A hankali take jan motar ɗin har ta isa gida. Kamar daga sama Aslim ya ce, "Wai da gaske mu shegu ne?" Ji ta tamkar ta sake steering motar saboda firgici. Shafa kan yaron ta ce, "Ko ba shegu ba ne. Shegu su ne waɗanda ba su da uba, ko kuwa ai kuna da uba. Abba aikin shi, aikin san shi ko?" Yaron ya ɗaga kai yana kallon ta cike da tambaya. Taslim ta ce, "Amma momi, tsawon da ta yi musu ne ce ya isa haka." Ganin yadda ta yi musu tsawa ne yasa suka tsuke bakinsu suka yi shiru. Zuciyarta sai a zalzalanta take, kamar za ta sa hannu a kai ta yi ihu, babu yadda ta iya. Ko da ta ajiye yaran a gida ma ba abin da za ta yi. Hakan yasa tana ajiye su ta koma ofis, duk da kanta na mata wani mugun azababbin ciwo. Tana isa ofis ta kasa katabus. Zainab ce ta shigo gare ta. Afnan ta ɗago da jajayen idanunta ba tare da ta damu da yanayin da take ciki ba, dan ta lura tun a makarantar yaran nan ta lura da yanayinta, inda ta ja kujera ta zauna. "Me ke faruwa ne, Afnan?" Murmushi kawai ta wadda za mu iya kiransa da yaƙe ta ce, "Damuwa ce kawai, Zainab." Zainab ta ce, "Na san da haka, amma dai da za ki ji shawara ta da kin manta da batun Adnan, kin ba wa Ibrahim dama domin ya bayyana miki abin da ke zuciyarsa, tun da dai yara ne Allah ya riga ya baki, ya raya miki su." Ta ja wani murmushi ta ce, "Zainab kenan. Tuni na riga na bar batun Adnan kamar yadda na bar cikin mahaifiyata. Na fita daga harkarsa. Abin da ya min ne kawai dai, abin da ya min na bar shi da Allah. Ban isa na hana zuciyata ta kai da kuncin rabuwa da shi ba. To dole ne ai zaki kuka, amma ni na daina, na daina." Zainab ta ce, "Ai ko da kin kyauta wa rayuwarki, ina so da Allah ki ba wa Ibrahim dama. Ko ma menene dai, me son ki ne na hakika. Don haka ki fahimci gaskiya, tun da ya fara ganin ki zuciyarsa ke damunsa. Zancen Adnan kuma ki manta. Ibrahim abokin mijina Mustapha ne tun a ABU, inda aka tura Ibrahim bautar ƙasa Enugu, shi kuma Akwa Ibom. Yadda aka yi har suka rabu kenan. Bayan sun gama ne kuma ya dawo gida. Iyayen Ibrahim suka haɗa shi aure da ‘yar uwarsa, inda Mustapha kuma ya aure ni. Dama tun ina secondary school muke tare, don a ABU ma lokacin da suke shekaran ƙarshe, lokacin ina 100 level. A haka na ƙara sanin su da abotar su game da sanin halin kowa. Ibrahim mijin marainiya ne, matarsa Maryam da kike gani ba ta da hali ko na misƙala zarratin. Ni kaina shaida ne, mutum ne mai haƙuri, ba kowane namiji ne zai zamo kamar sa ba. Wannan annamimiyar matar da kika gani, abin takaici ma in taƙaice miki, yanzu haka yaran su uku, kuma har yanzu yana tare da ita. Tunda nake ban taɓa jin Ibrahim zai ƙaro aure ba, domin ko an mishi magana cewa yake babu wannan a gabansa, mace ɗaya ma tana neman gagaransa, ina ga ya ƙaro. Na rantse miki da Allah, Ibrahim mutum ne na gari, salihi, mara hayaniya. Ki ba shi dama ko da na ini ɗaya ne, ina tabbatar miki da zaki fahimce shi. Please Afnan. Murmushi ta ce, Zainab kenan. Lallai ni kam na gama fahimta, ke da 'yar siyasa ce kuwa, da za ki yi jama'a da wannan bakin naki. Ba haka ba ne Afnan, gaskiya na faɗa miki, ki yarda da ni. Zan yi tunani tukunna. Shikenan, wani tunani kuma? Yanzu haka yana ofishin nan a zaune. Don Allah Afnan ki taimaka kar ya ga gazawa ta. Kai ko haba ke kuwa Zainab, kin cika naci, ki je ki shigo da shi, ina jira. Cike da murna ta ce, Afnan na gode, na gode, na gode. Da saurinta ta fice, ta bi ta da kallo, zuciyarta na mata sake-sake. Sai da ta ji sallamarsa tukunna ta yi maza ta gyara zamanta, ta share hawayenta. Waje ya zauna ta nuna masa, ya yi kyau sosai, yana sanye da ƙananan kaya, inda ya ja kujera ya zauna ce, godiya ta tabbata ga Allah sarkin sarakuna, yabo ya tabbata ga shayabo, shugaban so da masoya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Afnan, ban san farin ciki da godiya da zan miki ba, kasancewar bani dama da kika yi na saurara ta da zaki. Da ƙyar ta iya ƙirƙiro dariyan da bai kai zuci ba, ya ci gaba da cewa, akwai alamun damuwa a tare da ke, da zaki ban dama da na kawo miki farin ciki wadda kika rasa. Ta dube shi ta ce, ta yaya baƙin ciki na da damuwa ta za su ragu idan na baka dama? Abu ne mai matuƙar sauƙi, tunda har son ki ya riga ya faso ƙirjina, ya tsaga zuciyata, ya shige game da samawa kansa mazauni. Tabbas babu abu mafi siddabaru a duniya wadda ya wuce kasancewar so a zukata. Lallai idan har babu ba Ubangiji, to babu wanda ya isa ya kaddara wannan in ba Ubangiji ba. Afnan, zan kawo miki farin ciki, zan dawo miki da murmushinki da kika rasa a baya, zan dawo miki da fara'arki da kika rasa a baya, zan dawo miki da farin ciki a duk inda yake, na miki wannan alƙawari. Ta ja wani gajeren murmushi, lokaci guda ta tuno da kalaman da Adnan yake mata, ina son ki, ina ƙaunar ki, son ki shi zai kashe ni, idan har na rasa ki mutuwa zan yi. Ta girgiza kai ta ce, maza kenan, yau kuma ta nan ka sake bullowa, wato zan dawo miki da murmushinki, fara'arki da kuma farin cikinki. Yanzu idan na ce duk zancen nan da kake mini tsari ne kawai na zancen ku na daɗin baki naku na maza, ba gaskiya ba ne, me zaka ce? Ya ce, kar ki yarda zuciyarki ta raya miki haka Afnan, sanda nake miki so ne na haƙiƙa, ba wai son da kike tunani ba ne. Ki yarda da ni Afnan, ba zan taɓa cin amanar ki ba, ina miki son da zan iya sadaukar da raina a kanki. Ta ce, in dai Afnan ce ta baka dama, domin ta za ta ga iya gudun ruwarka. Wani murmushi kawai ya ja ya ce, wannan ruwan nawa na Afnan ba shi da ƙarshe. Kallonsa kawai ta ce, yanzu dai gida zan je, jibi ina gayyatar ka gidanmu, don dama ka daɗe da cusa kanka a wajen mahaifina. Ya miƙe tare da faɗin, wannan zuƙeƙiyar mata, ai dole dai na yi gaggawa, idan na yi sanya zan ga sanya. Dariya dukansu suka yi suka fice inda masinjan ta ke zama ya miƙa mata wata takarda ya ce, Hajiya, gashi an ce na baki. Ta amsa suka ci gaba da tafiya ba tare da ta duba takardan ba. Zainab yar sa ido na makale a ofishinta tana leƙen su, ta ce, to fa, daga farawa da iyawa. Afnan ta yi saurin amsar zancen da cewa, to yar sa ido, ni gida na nufa. Ta ce, shikenan, sai mun yi waya. Suka wuce. Ibrahim ya raka ta har bakin mota ce, a bani dama na kai ki gida mana madam. Ta ce, ka bar shi, da yardan Allah zan isa gida lafiya. To Allah ya kiyaye, ki gaishe min da yarana. Murmushi ta ta faɗa mota ta fige ta sai gida. Sai da ta je ya juyo daga inda yake tsaye ta ɓace masa, sannan Tunda ta dawo gida, kasala da ciwon kai ke damunta, bata samu daman warware takardar da masinja ya bata ba. Washe gari bata niyyar zuwa ofis ba, don haka jallabiya kawai ta sa mai dogon hannu. Bayan ta yi wanka za ta fice, ta hango takardar, ta sa hannu ta ɗauko. Sammaci ne daga kotu. Idanuwa ta zaro ta ce, "Shin masinjan nan mantawa ya ne bai ya bata ko kuwa yaya?" Tambayar da ta yi wa kanta kenan. Ta warware takardar ta so makarantawa. Tabbas ta ce sammaci ce ita aka yi wa. Kirjinta ya mummunan bugawa. Tabbas Adnan ya ɗebo ruwan dafa kansa, wato ita yake ƙara a kotu. Abinda ta faɗa kenan. Ta yi sauri ta juya ta nufi shashin abbanta da sauri, takardar na hannunta. Yana zaune akan kafet yana break. Bayan ta nuna masa takardar ne, kofin da ke hannunsa ya ajiye, da murmushi ya ce, "Wato Adnan ɗin ne yake ƙaranki a kotu." Adnan kenan. Komai ya hargitse. Wato wannan shine abin da zai yi mana ko? To kar ki damu, wannan dama ce da zai gane waye shi. Gyara zamanki, in Allah ya kai mu ranan zan tanadar miki da shaidu da duk abin da kike buƙata. Kwantar da hankalinki. Bata ce komai ba, ta zauna suka yi break tare. Bayan sun gama ne ta ce, "Amma Abba, kafin zaman kotu zan je Abuja, zan je in gano in ga momi kwana 2, in ya so in dawo. Ina yawan tunaninta, ga yawan faɗuwan gaban da ke damuna idan na kwanta, ina mummunan mafarki a kanta." "To ki je ki sha kuruminki, Afnan. Allah ya kai mu ranar Asabar za mu je ki ganta, tun da zaman kotu ranar Monday ne." Cike da jin daɗi ta ce, "Yauwa Daddy, kai ma za ka je?" Ya yi murmushi ya ce, "Ni ma zan je, har ma da su Inna da Taslim da Aslim." Cikin jin daɗi ta ce, "Na gode, Daddy." Tana fita shashin su Inna ta nufa, ta samu tsofaffin nan suka buɗe shafin hira. Tana jin daɗin hira da 'yan tsofaffin nan nata. Adnan na zaune a falonsa kamar mutum mutumi. Ya yi matuƙar shiga damuwa tun jiya da abin nan ya faru. Me yasa yarinyar nan ke masa haka ne? Duk mazan da suke faɗin duniyar nan ta rasa wadda za ta riƙa wa yaran nan, liƙa ma yaran nan sai shi? Ko kawai dan ta ji ya samu matsalar memorinsa ne shine za ta masa wannan? To kuma menene, hauka ya take ne? Yana cikin tunani ya ji an dafa kafaɗar shi. Bai razana ba dan ya san waye, dan haka ya jawo ta. Bai yi zaton zai ga haka ba. Ta zauna kusa da shi cikin murmushi ta ce, "Ya dai, my love? Ba dai tun abin jiyan nan ne kake damun kanka ba?" Adnan, idan har kai ka mata abin da na ce, to shikenan, ba za ta shiga harkanka ba. Ya ɗago daga daradaran idanuwan sannan wadda suka kaɗa suka yi jajir saboda tunani, ya ciji leɓɓansa da haƙorinsa da ƙarfi sai da ya ji zafi, ya ce, "Ba abin da ya dame ni ba kenan. Abin da ke damuna ma abu ɗaya ne fiye da yadda ba kya tunani. Ba fa ƙaramar matsala ba ce, matsala ce babba. Matan nan ba ƙaramin abu ta shirya wa rayuwata ba. Alamar tana da babban shiri a kaina. Ba raina suke nema ba kuwa? Na fahimci yarinyar nan wani abu take shiryawa babba a kaina. To ni ɗin wani mai arziki ne da za su shirya min wannan abin?" Sadi ta ce, "Ai kuwa kai mai arziki ne tunda ka mallaki manyan kuɗi, ga ka da asibiti da gidan mai naka na kanka. Kana tunani ƙaramin arziki ne wannan?" Adnan ya girgiza kai haɗi da cewa, "Na yi wa abin tufkar hanci ai, tunda na riga na shigar da ƙara kotu." Gaban Sadi ne mummunan faɗuwa har sai da ta dafe ƙirji. Hannunta na kyarma ta ce, "Kotu kuma, Adnan? Ban yarda ba. Wannan ai tonon silili ne. Ka kai su kotu fa kace, baka san abin da suka taka ba. Ina fa ganin kamar matsalan cikin gida ne wannan." Ya bi ta da kallo ya ce, "Wannan ce matsalar cikin gida? Ba ki da hankali, Sadi." Ganin yadda ya birkice ne kawai ya sa ta fahimci ba mai sauƙi ba ne abin. "To ka faɗa musu, ka je ka faɗa musu, ka faɗa wasu baba, sai ka ji abin da za su ce." Ya miƙe ya ce, "Ba na son tayar musu da hankali, shi yasa ban faɗa musu ba. Na fi son na magance matsalar ne ɗaya. Ba na son wani ya zarge ni da aikata fasikanci." Sadi ta fuskanci hakan, ta miƙe tsaye tana jijjiga jiki. "Ban gane ba ka son kowa ya shiga cikin lamarin ba. Shin babu alamun gaskiya a ciki ne? Ko dai 'ya'yanka ne, Adnan?" Tambayar da ta rudar da zuciyarsa kenan. Ya bi ta da wani kallo cike da takaici ya ce, "Amma na yi mamakin wannan kalaman naki, Sadi. Dama na taɓa san wata mace kafin rashin lafiya ta ko bayan rashin lafiyar tawa ne bayan ke?" Ta kifta idanu tare da faɗin, "In ba haka ba ma, to me yasa baka son iyayenmu su shiga cikin lamarin ɗin?" Cike da jin haushin ta ya ce, "Haka na so, kuma na riga na tsara wa kaina. Ke ma da kika fi kowa sanin halina, kin fara zargina, ina ga su? To don haka duk wanda kika kira kika kai wa wannan zancen, na rantse miki a bakin aurenki." Cike da firgici ta ce, "A bakin aure na fa kace, Adnan?"
Ya ce, "Ƙwarai kuwa, a bakin aurenki, so what?" Ya yi magana cikin ɗaga murya da ɗage kafaɗa alamun ina ruwana. Ya bar falon cike da tashin hankali. Sadi ta ce, "Na shiga uku." Ai baki shiga uku ba tukun, za ma ki shiga, yau za ki fara. Mun tsaya daidai tsakanin Adnan da Sadi. To shi kenan fa, haka abin ya kasance. Wani shiri kenan kotu, mu je zuwa don jin yadda za ta kasance. Sadi na tsaye cikin tashin hankali ta ce, me yasa tun farko bata canza masa takardunsa ba ne, ta canza masa sunansa ga baki ɗaya? To gashi ko komai ya jagule mata, lallai lissafinta ya lalace a nan. Take ta ɗora hannu a kai tana ƙoƙarin rushewa da kuka. Afnan sai a zaune kan diresin miro, ta yi kwalliya ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ta tashi ta nufi falon da aka sauke Ibrahim. Sannu a hankali ta tafi da rakwarkwasa tana latsa wayarta. Yana zaune akan ɗaya daga cikin kujerun nan. Ta yi sallama, idansa na kanta, inda ta yi masa murmushi, idanunsa kur a kanta. Kan kujeran da ke fuskantar sa ya zauna, ta zauna kai. Da murmushi ya ce, "Tsarki ya tabbata ga mahaliccin wannan sura. Allah ka kaddara ni ne wadda zan dinga kula da ita don zatinka." Afnan ta yi dariya ta ce, "Dakata malam, duk kyanka, duk kyauna na kai ka ne?" Riƙe baki ya yi tare da zaro ido ya ce, "Wane ne?" Afnan, kin kashe kanki ai, kyawunki kawai ya wuce yadda kike tunani. Ai ba a magana, ba wai adonki ne yake fitar da kyanki ba, a'a, duk iya adon mutum idan ya zo gabanki zai ruɗe. Shin wai akwai wadda ya taɓa faɗa miki cewa a duk sanda kika yi murmushi kin fi kyau? Ke ɗin kyakkyawa ce, duba yadda fiskanki take ƙyalli, sai kallon fiska ta nake a cikin naki. Ƙasaitaccen murmushi ta ja sannan ta ce, "Maza kenan." Tabbas Ibrahim ya san kan kalamai da nake so a faɗa min. Magana ta gaskiya da kuma mai kama da tatsuniya. Ki yarda da ni Afnan, rayuwa da yadda ya zo, ba ni da wani burin da ya wuce na mallake ki da ke da zuciyarki baki ɗaya. Ina cikin damuwa Afnan, tsoro na ɗaya kar ki ce ba za ki amince in zamo mijinki ba. Ta girgiza kai tana wani zan gajeren murmushi sannan ta ce, "Ibrahim kenan, in dai dan ta ni ne, ai sai dai in ce ina jin tsoro saboda tsoron halinku na maza. Da ba don haka ba sai in ce na baka zuciyata da komai nawa. To kuɗin ne dai lamarin ku sai Allah. Amma ina mai tabbatar maka da cewa idan na shirya aure yanzu babu wadda zan aura sai kai." Zufa ne ya karyo wa Ibrahim, ya sulale ƙasa bisa gwiwansa abin ban tausayi. Muryarsa kamar zai kuka ya ce, "Afnan, ki tausaya wa raɗaɗin da nake ji game da zogin da sanki yake damuna a zuciyata. Ki tausaya wa lamarin da nake ciki mana na hana ni sukuni dare da rana. Amma dama an ce kama da wane bata wane. A zahiri na yi kama da maza ta hanyar halitta, amma ba zan kasance a ce zuciyoyinmu sun zamo iri ɗaya da kowane namiji ba, kowa da irin zuciyarsa. Idan kika aure ni ba za ki nadama ba Afnan. Ina mai tabbatar miki da sai kin manta da duk wani baƙin ciki da kika sha a duniyan nan. Zan da miki farin cikin ki da duk inda yake zan nemo miki shi. Maza kenan. Abinda ta furta kenan ta miƙe ba tare da ta sake kallon sa ba ta ce, "Zan sanarwa Abba, ka turo iyayenka a satin nan a tsaida ranar aurenmu." Daɗi ne ya rufe shi, ji yake kamar ya goya ta don murna. Godiya marar adadi Afnan, don Allah idan kika shiga ki turo min Taslim da Aslim. Ta amsa da to ta fice. Tana isa ta iske su suna game, suka rugo da murnan su suka rungume ta. "Momi, mu je ki siya mana ice cream." Murmushi kawai ta yi ta shafi kan 'ya'yan nan nata ta ce, "Ku yi haƙuri, yanzu yamma ta yi, sai gobe za mu je inda ake komai da komai. Ku je wurin saukan bakin daɗi. Daɗin ku yana can yana jiran ku." Tsalle suka yi suka fita da murna suka fice, a tunaninsu za su ga abban su. Murmushi Afnan ta yi wadda ya tsaya iya leɓɓanta. Yaran ba su cika ɗau damuwa ba, ba su cika wani abu ba. Nan suka shigo da gudu suka haye jikinta ta ce, "Oyoyo, ba su dawo ba sai magariba. Tagwaye na, ina kuka shiga ne ku da daɗin naku? Har hankali na ya tashi." Suka ce, "Ba ko ina ba ne momi, mun ce masa za mu bi shi, ya ce a'a, mu bari sai an mana hutu zai zo ya ɗauke mu." Afnan ta ce, "Da gaske?" Cikin murna suka ce, "Da gaske momi, yanzu ma ya tafi." Afnan na zaune bayan ta ci kwalliya ta haɗe a cikin wani kayanta ɗanyar shadda, kana ganin ta za ka rantse budurwa ce ɗanya sharaf. Ita kaɗai ce a falo. Shiru tai tana tunani, tunanin me take oho. Can kuma ta tashi ta nufi shashin mai kula da yaran nan. Tana isa ta gyara yaran, an shirya su tsaf cikin wani sababbin kaya.
Namijin da macen, don haka ta ja hannunsa suka fice. Kowa ya gama shiryawa. Ƙatuwar jib ɗin daɗin nan nan suka shiga har da shi daɗin nata, don haka direba ya ja su zuwa GRA, inda suka tsaya suka ɗauki Kausar, sannan suka kama hanyar Abuja. Hira suke sosai don kowa da abin da yake sakawa a ransa. Ibrahim ya kira Afnan suka gaisa. Bayan sun gaisa ne ce a ba wasu Taslim, yana son jin muryarsu. Ta ba su waya, inda ita kuma ta mai da hankali kan kujerar mota. Can ta ji Ibrahim da yaran hira ta ɓarke tsakanin su, tun tana sauraron su har ma kawai tunani ya rinjayi zuciyarta. Misalin azahar suka isa Abuja, kai tsaye gidan yari suka nufa ba tare da ɓata lokaci ba. Ta sanar da su cewa tana medical, wai aka sanar da su cewa tana medical hospital, don haka aka rubuta musu takardar ganin ta suka je. Jikin Afnan har rawa yake gurin shiga ɗakin da aka kwantar da mahaifiyar tata. Ji kawai take kamar ta mata wani laifi, tunani kawai take, bata san da wani ido za ta kalli momin nata ba. Ji ta yi riko hannunta, abbanta ne. Har sun shige ita tana tsaye, yana janye da hannunta suka shige ɗakin da mominta take ciki. Afnan ta yi matuƙar kiɗima ganin halin da mahaifiyarta ke ciki, har kusan kifewa ta yi saboda matuƙar kiɗima. Sai dai kuwa dafa ƙarfin gadon kawai da ta yi ne cikin idanunta da suka ciko da ƙwalla a jirkice. Halittar mahaifiyarta ya jirkice, ashe ciwon shashin jiki ne ya kama ta. Ta riƙe hannunta shashi ɗaya da ya mutunta ce, "Momi, haka rayuwa ta yi da ke? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta kasa ɓoye kukanta wadda ya taso mata. Hannunta tana nan, rayuwa kenan fa. Ta ɗaura ɗayan hannunta akan hannunta na Afnan ɗin. Hawaye take son yi ta soma magana, maganar ba ta fita kamar mai koyon magana. Cikin kuka Afnan ta ɗago tana kallon mahaifin nata, idanu zage-zage da hawaye, ta ce, "Abba, ba na fahimtar abin da take cewa. Cewa take yi kin ga yadda Allah ya maida ta, duk ta sanadiyar alhakin jama'a da yake kanta. Ta ce ki roƙar mata mutane akan su yafe mata in ta mutu. A haka alhaki ba zai bar ta ba, balle har ta sa ran samun rahamar Ubangiji." Afnan ta kifa kanta kan mominta tana, "Momi, ki yafe mini." "Na yafe miki. Na san duk wadda kika zalunta, in na san duk wadda kika zalunta kuma zan je zai yafe miki in har ya ga halin da kike ciki." Hakan ya sa Hajiya Nafi ta ci gaba da magana, sai dai a yanzu babu mai fahimta, don haka ta ci gaba da kuka, babu bakin da za ta faɗi abin da take son faɗa musu. Aliyu ne ya sa hannu ya ja Afnan daga jikin Nafi, girgiza mata kai alamun kukan ya isa haka. Hakan ya sa su Kausar da Inna da Malam suka ƙariso inda take, suka mata ya jiki, duk da dai ba su fahimci abin da take faɗa ba. Aliyu ne ke faɗa musu wasu kalaman nata, shi ma abin da ya fahimta ne, wasu baya fahimta. Gaba ɗaya ɗakin babu wadda bai yi kuka ba, sai addu'a suke mata. Su Taslim ma sai da suka yi kuka ganin momin nasu na kuka ne su ɗin ma inda suka zo. Sai da Aliyu ya ja su ya kai su inda suke da hannu da ta jawo su. "Kin gansu, jikokinki ne, ‘'ya'yan Afnan ne wadda ta haifa." Rintsa ido ta yi tana kuka mai kama da ciwo, alamun abin na cin zuciyarta. Ba su jima ba suka mata sallama, sai da suka biya da jikokin nasu supermarket suka musu sayayya, sannan suka nufi hanyar Kano. Bayan sun shiga wani restaurant mai rai da lafiya sun ci abinci ne suka ƙoshi, suka kama hanyar gida. A yanzu Afnan ta daina kukan da take yi, sai dai ajiyar zuciya akai-akai. Har Kausar sai da ta jawo ta ta rungume ta gami da lallashinta, duk da tana kallon wayarta da ke ƙara ta gaza ɗauka. Ta san mai kiran Ibrahim ne. Ba su isa ko Kano ba sai bayan sallar magariba, inda suka je gida suka sauke Kausar kafin su yi sallah su ci abinci suka wuce nasu gidan. Tun daga bakin gate ta hango motar Ibrahim yana nan yana kwance a saman boot, kansa na nan a haka yana kallon sama. Suna tsayuwa Taslim suka kwasa da gudu suna, "Ga daɗi, ga daɗi." Aliyu ya ce, "Subhanallah, yau ashe muka yi da iyayen yaron nan za su zo. Allah dai ya sa ba zuwan yamma suka yi ba." Ta ce, "Ba zuwan yamma suka yi ba, tunda na faɗa masa cewar za mu je Abuja." Aliyu ya ce, "Yauwa." Da sauri ya sauka daga motar ya rungume yaran nan ya ɗaga su sama. Ganin abban Afnan ne ya zo inda suke yasa ya sauke su ya zube ya kwashi gaisuwa. Cike da kulawa Aliyu ya bashi hannu suka yi musabaha, ya ce, "Allah dai ya sa ban yi muku African time ba." Ya ce, "A'a, su ma nan da minti 30 dai direba zai kawo su." Ya ce, "Masha Allah." Ya wuce ciki. Afnan da take tsaye ta ce, "Kai kuma me ya kawo ka?"
Ya langwabar da kai, muryar shi da taushi ya ce, "Hankali na ne ya ƙi kwanciya. Na kira ki ya fi sau 50 kin ki ɗagawa, ta yaya hankali na zai iya kwanciya, Afnan?" Sai da ya ɗan bata tausayi don bata ga alamun wasa ko zoliya a zancensa ba. Taslim kuwa ta tsalle kawai suke ta yi a jikinsa suna faɗin su dai ice cream za su sha. Cikin kakkausar murya ta ce, "Ku shiga gida mana." Ibrahim ne ya jawo su ya ce, "Afnan, kar ki kore su mana. Har cikin jini na nake jin ƙaunar yaran nan, ki ƙyale su. Faɗa mini me ya haɗa ki, me ya hana ki ɗaga wayata, alhali kin san muryar ki kaɗai yake kwantar min da hankali? Ba kya so na ne?" Ƙasaitaccen murmushi ta ja ta ce, "Haba Ibrahim, da ba na son ka tun farko ba zan kula ka ba. Bai kamata ma ka dinga yi min wannan zargin ba. Dube ka fa, babu ta inda Allah ya rage ka, kana da kyawu da zati, uwa uba da kwarjini, ga haƙuri da sanin ya kamata. Kai fa abin alfahari ne ga macen da ta same ka matsayin miji, uba ga 'ya'yanta. Ka yarda da ni, ina son ka da zuciyata." Sanyin daɗi ne ya ziyarci zuciyarsa, har ma yake ji wani daɗi wadda bai taɓa jin kalamai masu daɗi haka ba da zaƙi kamar waɗannan a zuciyarsa ba. Bakinsa ya ƙi rufuwa ce, "Allah sarki, Allah sarkin daɗi, in ji ɓarawon takarda." Abin da ya iya cewa kenan ya ce, "Afnan, ba za ki yi da na sani ba matuƙar na muƙamin soyayyar da kika bani ba. Na miki alƙawari sai na shayar da ke gidauniyar farin ciki." Limshe ido ta tana murmushin jin daɗin kalamansa na ratsa mata zuciyarta, ta ce, "Na gode, bari na shiga gida. Yanzu muka dawo, so nake na watsa ruwa na ɗan kwanta." Ya ce, "Ni kaina a yanzu sulalewa zan yi, kar su Alhaji su zo su same ni a nan su ce zaƙewar tawa ta yi yawa." Nan suka yi sallama ta faɗa gida ta wuce. Ƙarfe 8 daidai iyayen Ibrahim suka shigo, inda su ma attajirai ne. Nan aka yi maganan kuɗi suka gama komai. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, ba su rabu ba sai da suka ajiye sadaki ₦300,000 da na neman aure da komai auren Afnan ga Ibrahim. Don haka malam ya tsaida ranar ɗaurin aure sati 2 masu zuwa. To wannan takaitacce kenan, muna nan cikin littafi na 12 wadda kuma mun zo matakin hutu. Amma kafin nan dai mu ƙarisa dai. A washe gari za a shiga kotu. Washe gari ranar da ta kasance ranar shiga kotu kuwa ranar Litinin, sun gama komai. Afnan za su zauna a kotu inda suka gama shiryawa ƙwararan hujjojinsu akan Adnan, don haka a shirye suke. Kotu ta cika makil kamar kowane lokaci. Alƙali yana shiga aka tashi domin ɗiban gaisuwa. Bayan mai gabatar da ƙara ya tashi ya gabatar da ƙara, kowa ya zauna ne alƙali ya buƙaci lauyoyi su gabatar da kansu. Barista Mudam ya gabatar da kansa matsayin lauyan da ke kare wadda ke ƙara. Mutum ne mai ƙwazo da sanin aiki, ya kai makura wajen sanin haƙƙin ɗan adam. Lauyan kasuwa ne, amma kuma yana da tsadan gaske. Yana zama su Safwan Iliyasu tare da Zi ƙawar Afnan suka miƙe suka gabatar da kansu. Ita ce lauyar da ke kare wadda ke ƙara. Bayan ta zauna ne barista Mudan ya miƙe ya nemi izini wajen alƙali kamar haka: "Ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta bani dama da na taso da barista Afnan Aliyu Musawa domin na yi mata wasu 'yan tambayoyi." Alƙali ya ce, "An baka dama." Afnan ta miƙe ta nufi kan kantar da aka tanada domin tsayuwa wadda za a yi wa tambaya ko tuhuma. Tana ƙarisawa barista Mudam ya ƙariso gaban ta ce, "Malama, za ki iya faɗa wa kotu sunanki da asalinki?" "Sunana shine Hafsa. Ana kirana da Afnan saboda sunan kakata ta wurin ubana ce. Ni 'yar asalin garin Kano ce. A nan aka haife ni." Lauyan ya saurin jefo mata tambaya, "Ke 'yar asalin garin Kano ce kuma kike amfani da Musawa. Za ki iya faɗa mana ta inda kika samo hakan?" Murmushi ta ce, "Musawa garin mahaifina ne, a can aka haife shi, karatu ne ya kawo shi garin Kano." Lauyan ya ce, "Amma ga ki kamar budurwa kuma kina ikirarin kina da aure." "Kwarai kuwa, ni ba matar aure ba ce kuma ni ba budurwa ba ce." Barista ya zaro ido game da cewa, "To me kike nufi da ke ba budurwa ba, ba matar aure ba, bazaura?" Jama'a, me kuke tunanin zai faru a wannan labari a wannan wajen kenan? To don jin yadda zai kasance dai da yadda shari'an zai wakana, sai ku kasance da ni a cikin littafin Aure kan Aure kashi na gaba. Haka zalika ina mai ba da haƙuri bisa dakatawa da na yi a nan, lokacin da muke yi ya cika. Ban san a yadda wasu za su ɗauka ba. To koma dai menene, a yi haƙuri da min uzuri. Don haka duka-duka a nan nake son hutawa kamar yadda kuka ji na faɗa.
Sai mu haɗu a littafi na gaba, wadda da yardan Allah zai zo ba da jimawa ba. A halin yanzu dai a cikin labarin nan mun riga mun yi nisa, dan abin da ya rage kaɗan ne yanzu a cikin labarin Aure Kan Aure. Abin da ya rage kaɗan ne za mu ƙarisa. A madadin al'ummar Taskar Ɗan Hamza, ni Ɗan Hamzan nake sanar da ku cewa muna masu farin cikin sanar da ku wani biki da ya taso mana na ɗaya daga cikin abokan aikina, wato Abdul Jalil, wadda kuka fi sani da Ɗan Salma, inkiya Audu na Audu. To, da yardan Allah dai auren zai kasance a wannan wata da muke ciki, watan 12, ranar 17 ga watan 12. Muna masu farin cikin gayyatan 'yan uwa da abokan arziki da kuma masoya zuwa wajen wannan gagarumin bikin. Haka zalika kuma za ku ɗan mana uzuri kasancewar za ku ji mu shiru sakamakon hidimar bikin da za mu fara. Amma kafin dai lokacin za ku samu labaran da za su ɗan ɗebe muku kewa. A huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba. Fatan alkhairi.